To ni Usman Isa Taliyawa Gombe, an haife ni ne a garin da ake kiransa Yoldewo Lergo, a nan arewa da Kumo kaɗan. Lokacin da yaƙe-yaƙe suka yi sauƙi, aka daina yaƙe-yaƙe na tsakanin al'umma kamar su Misau da wasu yankuna, to al'ummar mu sun fito daga cikin Tukulma, suka kama garuruwansu daban. Shine baffana ya kama Taliyawa, babana kuma ya kama Awaru. Daga baya tashi daga Awaru ya koma Lergo ɗin, ana kiransa Lergo ko Ƴoldewo Jauro Isa. Wannan garin aka haife ni. Shekaran da aka haife ni kuma shekaran ne baffana da ya kama Taliyawa ya rasu, aka mai da mu Taliyawa, aka mayar wa babanmu Jauron Taliyawan, muka koma can aka zauna. A Taliyawan na fara karatu gidan limaminmu, ana kiransa Malam Muhammadu. Sai muka fara karatun allo daga Besini min ara ko Basin min ara da Babbaƙu da Farfaro a Fulatanci. Har aka gama, aka sauke Alƙur'ani, aka yi irin yadda aka saba yin bikin sauka. Bayan an yi bikin sauka, shine na koma Kumo a 1962, na zauna ina karatun littattafai. Na yi shekara 2 a Kumo, nan na karanci wasu littattafai daga Adari, Ishimawi, Izziya zuwa Risala, da kuma su Badamasi, su Alburda, da su Ishiriniya, da dai makamantansu. Bayan shekara 2 na dawo nan gari, na yi wata 3, na koma na tafi Kano. Kano ne na isa a shekara ta 1963, na zauna a can Kano a Yakasai da muke karatu. Akwai malaminmu a Jar Ƙasa a wajen anguwar Kabara. Har ya kai 1974 da na dawo, sai aka ɗauke ni Arabic teacher, aka kai ni firamare a Kashere. Da wannan lokacin na yi wata 10 a wurin. To sannan aka ƙago makarantar High Islamic na Gombe, wanda aka ɗauko reshenta daga Kano a ɓangaren makarantar SAS na Kano. 1975 mu ne ajin farko a wurin. Muka gama 75, 76, 77. Sannan daga firamare aka yi min transfer of service, aka mai da ni Ministry na Education, aka mai da ni Doma Sakandare, malamin Arabiya da malamin addini. 79 na sake komawa Kano, na yi diploma na shari'a. 81 muka gama shekara 3. Na dawo, to nan kuma sai na canja layi daga ɓangaren koyarwa na koma ɓangaren kotu. Aka ɗauke ni rijistara. To nan ma na yi shekaru kaɗan, sai na yi ritaya, ma'ana ba ritaya ba, na yi withdrawal of service. Don lokacin ban kai shekarun ritaya ba. Shine na kafa makarantar nan da kuke gani a ƙofar gida, da kuma wasu masu kama da ita nan cikin gari, sun kai kamar uku. Eh, akwai su. Nan malamin da na fito Taliyawa tare da shi muka zo Kumo, yanzu haka yana raye a nan Gombe, ana kiransa Alhaji Adamu Kombani. Ya yi alƙali, ya gama shekarunsa, ya yi ritaya. Akwai kuma wanda na zauna a gidansa, Malam Jalo Kumo ake kiransa. Ya yi ɗalibtansa a Zaria, ya koma Kano ya yi ilmi, sannan ya dawo ya ta karantarwa a Kumo. Amma ya rasu shekarun baya. To nan garin kuma akwai Modibbo Hassan Marwa, akwai Alhaji Ali Pindiga, akwai su Modibbo Tukur, da dai irin waɗannan malamai duka. Kano kuma akwai Malam Umaru Jar Ƙasa a nan Kabara, wanda yake akwai kuma malamai na ƙasa-ƙasa da su wanda muke bita a wajensu. Akwai irin su Alhaji Umar Bojude, akwai irin su Malam Muhammadu Gaɗawo, akwai su Malam Rufa'i, akwai Malam Abbas.
Dama wancan shekaru duka ɗalibai kan fiqhu ne suka tsaya. Don shekarun baya da nisa batun maganar hadisi da ilmul hadis ɗin su mustalahul hadis da irin su abin nan usulul fiqhi da su mantiki duk babu su. To da aka fara ɗalibai su je Misira su yi karatu, wasu su je Sudan su yi karatu, wasu su je Saudiya su yi, a ɗauko ko malamai daga Misira, daga Sudan. Don lokacin da muke Kano, cikin wanda suke karantar da mu akwai mutanen Misira, akwai mutanen Iraki, akwai mutanen Sudan, akwai su nau'i daban-daban. To daga nan ne aka samu fannoni daban-daban. Maganar hadisi duka ya shigo, maganar usulul fiqh ya shigo, maganar mustalahul hadisi ya shigo. Tafsiri kuma dama guda ɗaya ne muke da shi a Najeriya ma duka, shine Suyuɗi. Suyuɗi kuma shine wanda aka yi masa sharhi da Sawi. Kuma farko-farko lokacin da muka je 1960s kaɗan ɗin, wasu malaman ma tafsiransu duk rubutun hannu ne, sai ya rubuta nassi da baƙin tawada, sharhi kuma sai a rubuta da jar tawada. Sauye-sauyen kam, yanzu misali wancan zamani duk wata fatawa da za a yi a fiqhu ne kaɗai ake yin ta. Daga baya ne aka samu yalwata abun, wasu matsaloli a ce hadisi kaza a cikin Bukhari ko Muslim ko Tirmizi ya ce kaza ko kaza da kaza da sauransu. Duk daga baya aka samu. Har aka zo lokacin da ma wasu da ba su karanta littattafan fiqhu ba suka ɗauka kamar fiqhun kamar ra'ayi ne, ba a cikin hadisi da ayoyi aka ɗauka ba. A shekarun baya akan samu wasu ma da suke sauri suna sukan littattafan fiqhu. To ni dai kafin Izala ta zo, mu ne muka kafa Fityanul Islam. A Gombe nan mu muka kafa Fityanul Islam. Lokacin da aka ƙirƙiro Fityanul Islam muna Kano. Su Mudi Salga, su Ali Alƙali, su waye waye wanda suke su ne jagora. Mudi Salga shine shugaba duka Najeriya, Ali Alƙali shine sakatare. Komi daga can aka zo, bayan mun dawo ma duka suka zo nan Gombe. Lokacin muna Bauchi State aka kafa Fityanul Islam. Zuwa na haji na farko 1978 da rigan uniform ɗin Fityanul Islam na je Makka. To, alhamdulillahi, mun yi shekaru, mun ƙware da tafiyar da lamuran ƙungiyoyi a cikin Fityanul Islam. Lokacin da kuma muka shiga cikin Izala, to kafin nan ma mun samu fikirori, sai ya zamo wanda ba su yi wata ƙungiya ba lokacin ba su kai mu ƙwarewa yadda za a gudanar da lamura ba. To nan dai mun yi ta yi. To da Izala ta zo kuma alhamdulillahi nan ma aka ci gaba da yi a dunƙule. To da rabuwa kuma ta zo, to lokacin ma alhamdulillahi an yi iya ƙoƙari dai a ga rabuwar ba ta yiwu ba. To amma da aka abun ya gagara, ya kama sai an rabu ɗin, daga baya sai muka ga fa'idar rabuwar. Fa'idar rabuwar, yanzu in ka ƙirgi yawan masallatai wanda ɓangare ɗaya yake da su da ɓangare ɗaya ke da su, da a dunƙulen suke da duka ɗayan za su riƙe. To har ana tafiya dai, yanzu alhamdulillah kamar mu nan a Gombe ma mun kafa council wanda yake duk ƙungiya, duk shugabannin ƙungiyoyi na gaba ɗaya, da Jama'atu Nasril Islam, da Fityanul Islam, da Izala, duka ɓangarorin duk mun kafa council. Muna haɗe, nan za ka samu mutanen Fityanul Islam muna meeting da su. Ni za ka gani a gidajensu. Ko tafiya muka yi, za mu je kowa zai, muna tare da su, in sallah ta yi mukan haɗu mu yi. Da dai matsaloli da yawa. Babu wani yanzu abu na gaba da juna. To abubuwa masu faranta rai kam suna da yawa.
Ɗaya dai daga ciki, koyaushe na dubi awoyi 25 da nake da su, 24 da nake da su, sai in ga mafi yawa kan harkan addini muke yaɗawa, daga karantarwa da kuma wasu abubuwa na mitin-mitin na inganta jama'a da kuma kakkafa wasu kwamitoci da dai makamantansu da'iman. Ta abinci dai wanda muka gada na farko shine tuwo. Tuwo zamanin da ba mu san tuwon masara ba, kuma in akwai kunu mu sha. To yanzu kuma da shekaru suka yawa, shayi. Kullum muna da tanadin kayan shayi dare da rana. Ba na ƙirga lokutan shan shayi na saboda yawansu. Iyalai kuma alhamdulillah muna zaune da iyalanmu lafiya. Na yi shekaru da dama iyalai mata huɗu muke tare da su, kowacce ce da 'ya'yanta. 'Ya'ya masu rai yanzu ina da 31, maza 16, mata kuma 15. To babban buri dai a mutu kan imani, kuma a mutu da rufin asiri. Yana duk wani abu da zai kawo canjin yanayi yadda muke karantar da jama'a su yi fatan barin duniya a kai, ya zama ba a samu canji ba.